Ba tsabar renin wayo ba, in ba wulakanci ba, duk abin da aka bi da wa aka canye shi? Da ke aka canye abinci. Wallahi aikin da duk zai da ke za a yi ne. Wallahi kin raina min da wani. Kuma ina aiki da kin raina min da kin zauna kin zuro mai idanu kina wani kamar shege lahira kallo na ɗaya kike.
To mai gida, ya za?
Ki taso ki kwashe su, ki kwashe an ga itacen ki kai su can. Taki da ke za mu kwasa te wallahi mu kai shi gona. Na rantsi da Allah da ke za mu kwashe shi mu kai shi, mu kwashi takin na mu kai shi gona. Tsaya, a shi karɓi.
Mai gida, da kaya.
Wallahi ƙarya annan, na rantsi da Allah Da ke aka ci abincin, riƙa a je su can.
Kayi hankuri.
Ki zo mu ga da za a yi mu kwashi takin da aje a kai. Kake ji da mi zan ji da halin da ƙasa take ciki koko?
Wa alaikum assalam.
Ka ji
Jalo. Wanga bala'i da aka yi na ga hada uwar gida wata takin.
To mi ma baka gani? Mi ma baka gani? Yanzu ka ga gaban ka kana kallo na sai da shanu. Shanun da aka min huda da suna sayar.
Na.
Saboda shanun sun yi karanci.
Shin ba
babu su aka yi hankalin da zaka aje shanu.
Na.
Ina magana take? Ni sayar da shanu na, na haɗa yan kuɗi na, na adana.
Na.
Zare ɗaya, zare biyu. Kuɗi sun tafi. Da abin da ya rage yanzu ina so in yi noma.
Na.
Na zo ni ɗauko kula kan katti ne na ɗebo daga can ƙasashen ƙetare. Suka ɗauka abin galma gada sauran waga abin Mangala.
Mangala. Ana kai mata.
Ana kai man taki suna man huɗa. Ƙato guda a tsaya da guda guda hagu. Ni biya su kuɗa aiki kwalba.
Na.
Suka haɗa kuɗi na suka tsere suka bar ƙasa da su. Matsiyaci na nake, tsinkin ragi na nake nan wurin. To idan ta rara min da noman bara da ita aka ce da ita da 'yan gidansu.
Na.
Ta ɗibi da mai guda, ta ɗibi da mai biyu.
Har ya ƙare.
Cikin rumbu wala ko da an kare babu komi ciki. To da mi zan ji? Tattalin arzikin ƙasa ya lalace. Babu jagoranci na gari. Wallahi da ke za a yi dai.
A
Wallahi Allah da ka tashin zuwa kai kaman dariya koko.
A Jalo. Yanzu wannan bawan Allah da kake gani.
Na'am.
Yanzu tattalin arzikinmu na Najeriya zai dawo.
Shi Alhaji Atiku Abubakar.
Eh.
To.
A ka gare yanzu za a buɗe mana boda.
Na ɗai.
In aka buɗe mana boda.
Mangara tattalin arziki kenan.
Da ɗaya kenan.
Dama ka san ni babban abu ne ka buƙata in ji magana tattalin arziki, ita nika so in ji an min bayani.
A buɗe boda.
Na'am.
Sannan fetur zai sauko.
Fetur, na'am.
Shinkafa za ta sauko. Taki zai sauko.
Ka bari dan annabi.
Talaka ma zai wala cikin daji kai kwana, talaka zai riƙa kwana cikin daji ya haɗa mai sari.
Saboda tsabar tattalin arziki.
Da tsaro.
Yanzu kana nuhin cewa 'yan mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, Allah mai shugaban ƙasa, tattalin arziki zai sauƙi?
Ah, ƙwarai.
To ni na aika abin da a matsalar ka ga an ce dala wai sai ta yi tsada.
Na.
To na ji an ce wai dala za ta yi sauƙi. Shugaban Atiku Abubakar zai zuba hannun jari mai yawa ga asusun ƙasa wanda dala za ta yi sauƙi, abubuwa a shigo da su. Duk da kaga shinkafa in an shigo daga waje da dala za a so ta.
Na.
Mashina da babura da aka hawa da motoci da dala aka sowa.
Na. Ai da an kai bakin naira aka canza su koma naira.
To insha Allahu. To na yarda da wanga karatu naka, na haka saiwa.
Ah.
Da haka abun da zai faru.
Na.
Ina ƙungiyar nan United People for Less Privilege Foundation.
Na.
Ka gane ta?
Na gane ta.
United People for Less Privilege Foundation. Ina ha maimaita ma United People.
Ni shari ka san ni kamshin gari ne. Duk an kai abu sai na gaya ma cewa na san abun.
To United People for Less Privilege Foundation.
Na. Na.
Dama ta haɗi muna cewa mu mai da hankalinmu ga wa'annan abubuwan.
Na. Ina bawan Allah nan Abubakar, Atiku Abubakar.
Alhaji Atiku Abubakar. Wa ma haka nan?
Alhaji Atiku Abubakar shine hito takarar shugaban ƙasar Najeriya.
Kadda ka ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa.
Shi.
A wallahi na fasa.
Ka san na da kamshin gari.
Na fasa sai wa. Sai dai kai kana nuhin Alhaji Atiku Abubakar. Wazirin Adamawa.
Shi.
Sardaunan ganye. Shi za a yaka takarar shugaban Wace jam'iyya?
Kuma Sardaunan Rama. PDP.
Alhamdulillah. To ina mai tabbatar ma na fasa saiwa.
Ah.
Na fasa.
Ka daga
Oh! Ka san wani abu?
Ah.
Shi yasa Alhaji Lawali Abdullahi Man Kuruza ya kira ni.
Zan wuce na ce ka san nakan shiga cikin birni. Ya ce min, "Malam Jalo." Na ce, "Na'am." Yaushe na baka da cikin gari? Na ce, "Ai na kwana 2." Ka san babu sha'anin tsaro, babu fitowa.
Wallahi.
Alhaji Lawal ya muna man kuruza ya ce man maganar tahiyar nan ta Atiku Abubakar wazirin Adamawa.
Tana nan dindindin. Dindindin.
Tana nan dindindin. Nace ni ban gane karatu ne ba. Ashe tsohon shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa shine.
Ka dai ga yanzu, bari in gaya ma. Tattalin arziki zai dawo. Ka ga yanzu za a buɗe muna boda.
Na'am, wannan haka nan, wannan haka nan. In na koma zan ma Alhaji Lawali Abdullahi man kuruza magana.
Amma ai Irin ka a ce ka ɗauko mace wai za ka wai kai ƙaton banza wai ta riƙa ma kwasa ta.
A kai ka sai ta ma haurinka. Kai dai ka bari zan ma Alhaji Lawali Abdullahi man kuruza magana a sai ta ma haurinka. Wazirin ruwan ɓore.
Ƙaton banza.
Naji.
Wai ka ɗauko mace wai za ta riƙa ma kwasa taki.
Na gode ba.
Ka ji ko ya ƙaton banza.
Na dai ji.
Kuma mu haka nan. Wai ka mu haka nan.
Ai ni albishirin da kaman na Atiku Abubakar na takara ya wadata, komi za ka waɗi na ya ba.
Kuma mu kawai mu gana mare zaman lahiya lahiya lau.
Da Allah ka bari.
Zaman lahiya, kullum muna nan muna addu'a Allah shi ƙara kawo mana zaman lahiya.
Amin.
Kai kawai mu na Mareri. Kullum muna addu'a Allah shi kawo mana zaman lahiya.
Shi ma mai gara Allah shi mai albarka.
Amin.
Allah sa ga mulki ne lahiya.
Amma duk cikin garin Mareri babu ɗan iska irin ka. Mai ɗaukar matar shi ce ta kwasan mai taki.
Na daji.
Wallahi.
Na daji.
Wawa ƙaton banza.
Na daji.
Na faɗi.
Ai ba komi, ni na haɗa ma albishir inda kan min na Atiku Abubakar ma ya wadatar. Ah! Kaga da na ɗauko takardun abokan nan je in sayar, amma yanzu kaga na fasa. In Allah ya ba Atiku Abubakar, ai ni lahiya lau, asiri rufe an kama uwa amarya da ango. Ka gani, sai in je yanzu ƙungiyar na United People Police Free Village Foundation in waɗa ma Alhaji Awali Abdullahi Man Kuruza ya sai man sabuwar keke. Kaga Atiku Abubakar ya cin zaɓe lahiya lau daga nan har Adama har Abuja.